KYC a Fintopio. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan feji na Ɗan Isa Web3. Ko kun san cewa Fintopio wanda ake fasa dutsen nan ana yin KYC? To Fintopio sun buɗe KYC, mutane za su ji abin bambarakwai. To amma ba wani abu bane. Yadda ake shi ne, za ka zo nan gurin da aka danna wallet, sai ka taɓa shi. Da ka taɓa wallet, za ka gan shi kamar irin wallet ta su Tonkeeper da sauransu da su MetaMask. Ga wajen da aka sa sending, ga receiving, ga swapping. Nan kuma daga ƙasa za ku ga gurin da aka sa Tether, Bitcoin, Ethereum. To duk babu ruwanka da shi. Daga nan wajen setting ɗin nan sai ka zo ka danna. Yauwa, daga nan za ku ga gun da aka sa unverify. Sai aka ce muku "Please verify your CeFi account", ma'ana centralized financial kenan. Please complete identify verify to enable withdrawing, P2P, purchase, exchange. Note: the KYC required do not apply your use of DeFi whole section. To abin da ake nufi shine za ka zo kai verify, sai kai verify ne za a baka damar cire kuɗi da sakawa da sai da kuɗi direct a ciki. Sai mu zo mu danna nan gurin. Muna danna, za ku ga abin da suka sa "Let get verify. Quick verification unlock Fintopio." Sai mu ce continue. Muna ce continue, za ku ga abin da aka ce "Check your eligible, provide false information may result restrict your account." Na farko, ya zama dole ka kai shekara 18 a shekarunka. Sannan your current resident must not be in US. Sannan wajen zamanka ba a America kake ba. You may only have one Fintopio CeFi account verify. Sai ka zo ka ce confirm, ka ƙara confirm, sai ka ce continue. Abin da suke buƙata, aka ce menene lambar wayarka, za ka sa lambar wayarka. Yawwa. Share your Telegram phone number for a more personalized. Sai ka zo ka danna shi. Yauwa, za ka zo ka sa lambar wayarka ta Telegram, sai ka ce continue. Sai aka ce "Share your phone number. Fintopio will know your phone number." Fintopio sun san lambar wayarka. This can be useful for integration with other services. Share. Yau abu na gaba shine za ku ga name and the date of birth. Sai ka zo ka cike sunanka. Yauwa. Yauwa, sai ka zo ka ce submit. Kana cike sunanka. Yauwa. Identify your levels. To unlock higher limit which exchanger. Nan your current exchange, kamar da yadda ake a banki wajen upgrading, to shi ma nan haka yake nufi. Nan shine account balance ɗinka. Ga incoming cryptos, ga outgoing P2P, ga wajen advance in za ka ƙara signify increase your allowing limit by verifying your ID. To kamar yadda dai ake ƙara upgrading a banki, nan za ka sa ID ɗinka ka a ɗau hotonsa domin a ƙara ma level na transfer. Amma a basic gashi nan abin da ya kamata a yi, za ka duba a level nawa kake. Gashi nan basic KYC, phone number duk ka yi, shi kenan. Sai ka zo ka unlock higher. Yauwa, let get advance. Yauwa, ni nan yanzu ba advance ɗin zan yi ba, zan koma in nuna muku. Yauwa, daga nan sama za ku ga gun da da ya yi ja, yanzu kuma gashi nan yayi green. To yanzu shine na samu damar na yi verify na Fintopio wallet. Zan iya sending, za a iya turo min kuɗi ko yanzu, ba wai sai an yi launching ba. Za a iya tura, kuma zan iya swapping na dala. Kamar yadda kuke gani, kamar yadda MetaMask take, to ita ma haka take. Add token, gashi nan kuna iya adding ku ƙara wani token ɗin. Kamar kuna iya sa wa 'yansu sauran kuɗaɗen. Kun san dai yadda ake yin shi a MetaMask da dai sauransu. Kar ku manta, Fintopio fa ana mining ɗinsa kuma abu ne legit. Ba wai sauran irin mining ne na meme app ba.
Shi kansa wallet ce mai zaman kanta, don yanzu haka an fara sauke ta a Google Play Store. Yanzu nan in ka shigo gun da ake saka dutse duk awan nan, mutum ya daure ya faffasa dutsen nan duk bayan awa ɗaya. Don Allah ya yarda duk ranar da aka yi launching zai samu alkhairi. Allah sada mu da alkhairinsa. Kar ku manta da sharing ɗin bidiyon mu zuwa ga 'yan uwa, ga abokan arziki. Mun gode.